Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 55. Washe gari kuwa da safe sai ga Muhammad da Mom suka iso gida. Gidan nan ya kaure da murna domin Sadiya tun ranar Talata suka zo. Ummi ta fahimci har yanzu Mu'azzam bai kula Alibna ba, ya sa ta ita ma ta shiga gyara ta, domin har ga Allah ba za ta fifita Zahira a kanta ba. Ita ma gyara ta ta shiga yi domin kallon 'yar cikinta take mata. Suka rino ko su ma shagalinsu kawai suke da murnar Zahira za ta dawo a karo na biyu. Kowane ma'aikaci Mu'azzam ya ba shi kuɗi domin ya siya abin da yake so. Suka amsa suna murna tare da sa albarka. Su ma ba basu a baya ba, su ma suna shirin su domin kowa fa ya shaida labai yana cikin farin ciki. Ana gobe ɗaurin aure, abokansa suka ƙaraso, Shirin da Darta da Muhammad da ango mai gayya mai aiki. Mazan sun rigaya sun gama tsara komai, wannan karan tafiyar mota za su yi da yamma. Da yamma suka tashi mota huɗu, ɗaya Usha ke tuƙa ta, ɗaya kuma Ma'azzam ne, sai kuma ta hudun Shiram ne, sai kuma bakar jib da direban Shiram ɗin shi ma ke tuƙawa. Nan suka nufi Maiduguri, ba su isa ba sai dare. Ƙayataccen hotel suka kama, suka sauka, suka yi wanka, suka huta. Kafin su isa gidan Babba Shatima suka gaishe shi. Ba sami ya kura ba, tana gidan Zahira. Ko da suka isa can sun iske haraba gidan cike da al'umma. An gama Sisters Day ɗin. Zahira na ɗakin ta cikin shigar doguwar rigar baya baka, an mata rolin da bakin mayafi. An mata make-up, ta yi matuƙar kyau kamar ba ita ba. Hannunta da kafarta sun ji don ƙunshi. Sai ƙawarta Asma'u da ta zo tun jiya daga makaranta, wanda mami ma ta iso yau. Domin ita ta kira ta ta faɗa mata, sai ko gashi ta zo. Domin ta ce ai Zahira ya ce a wajenta. Ko da Ma'azan ya nemi ganin Zahira, ashe ta hana ta. Ita da kanta ta fita ɗauke da silitil. Ta kai musu, ta ce wa ya Ma'azan ya haƙuri, sai gobe bayan an ɗaura aure zai ga Zahira. Babu yanda ya iya sai haƙuri. Amma an bata mai bata ɗinsa, wallahi ya so ya ga Zahira ido da ido domin ya bayyana mata irin farin cikin da yake ji a yau. Wanda karatun Asma'u ne, domin kwata-kwata 'yar kunyan nan babu ita wajen Zahira, domin ya ga alamar wannan dawowar za ta nuna mai soyayya. Domin yana ganin in suna waya yadda take kashe shi da kalamai, wanda bai san duk cikin karatun ƙawarta Asma'u ba ne wanda ta koya mata. Asma'u ce ta yi hidima da su wajen abinci da abin sha, tana ma'azzin tsiya. Shirin na taya ta shi da Darta. Muhammad ne ya ce yana bayan ɗan uwansa yana kare mai, amma idan na kan Asma'u tun da ta shigo falon, saboda yadda ta tafi da shi. Ko ina ta bi yana binta da kallo. Tana lura da shi duk sai ta tsargu, domin ba ƙarya gayan ita ma ya tafi da ita. Basarwa kawai take yi. Goma daidai suka yi sallama suka koma masauki bayan Ma'azan ya ba da yara an maida ma Zahira su. Ranar ɗaurin aure rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Gashi tarihi ya ƙara maimaita kansa a masallacin kusa da gidan Baffa. Aka ƙara mai da auren Zahira da na Ma'azam bayan an yi sallar Juma'a. Dubban mutane ne suka shaida ɗaurin auren nasu kan sadaki ₦100,000. Kabara Babba yake yi yana jinjinawa domin shi yawa Ma'azzam walici a karo na biyu. Abin ce ya aka ɗauko sai ya zo wajen ya ƙara nema masa auren Zahira a karo na biyu. Shi kuma wan Bukar ya ba su shi ma a karo na biyu. Ana gama tabbatar da ɗaurin aure, Babba ya shiga share ƙwalla. Wancan karan bayan ɗaurin aure ya yi kuka mai cike da fargaba, amma na yau kuka ne mai cike da farin ciki da annashuwa tare da murna. Ya cika burinsa ko yau ya bar duniya. Shi ko Ma'azzam rungume shirin yana hawayen farin ciki, domin a da ya fidda rai da samun Zahira a karo na biyu. Sai gashi Allah ya sake bashi ita bayan ya kusa fidda rai. Allah sarki, Alhaji Kabir ya zo ɗaurin auren na Zahira, kuma har gaisa yi da Ma'azan yana taya shi murna.
Domin Bukar da kansa ya kira shi ya faɗa mai mai da auren Zahira. Alhaji Kabir ya ji takaicin rashin dacen da bai yi ba na samun zuri'a daga Zahira, amma ya bar ma Allah komai. Yana tunanin kila bai da rabon haihuwa ne a duniya. Ya gana kuwa tuna da kadarinta ya fara karyewa, domin yanzu Alhaji baya wasa da ibada. In zama daga can ta dage da yi mai addu'a, kuma ta sanya ana mai. Cikin lokaci ya fara da hayyacinsa, ita kuma ya gana bata gane ba ne domin baya nuna mata komai. Ko umarnin da ta saba bashi baya mata musu, binta yake. A haka lokaci kaɗai yake jira ta gane ba ta da wayo, domin kama an farkar da shi ne daga wani nauyin bacci da ya kwashe shi. Daga nan wajen ɗaurin auren, bayan sun gama gaisawa da mutane, suka ɗunguma zuwa gidan su Zahira domin ɗaukan su wajen launching ɗin. Ko da suka zo, tuna amarya ta takare cikin wani dakakken cordless light brown ne. An mata ɗinkin riga da zani, sai ɗan kwa, sai head ɗin da ta yi amfani da shi milk colour, haka purse ɗin da ke hannunta da mayafinta da takalmin kafar ta duk milk colour ne. Half cover ne mai wasu irin stone a saman su. Little Ummi kuwa wata gana aka saka mata farakal da ita mai baza daga ƙasa, an gyara mata gashin kanta, an raba gida biyu, an sa wasu band masu kyau. Kafar ta ita ma sanye da wani bakin takalmi. Madu kuwa shi ma an shirya shi cikin shiga riga da wando yan kanti black and white, wandon baki, rigar fara. An saka mai takalmin shi, shi ma sau ciki. Sai baza kamshi suke yi, masha Allah, yara sun yi kyau. Don ko'ina suka wuce sai an kalle su. Asma'u ta yi shigar lace ne ita ma, amma nata riga da siket ne, ɗinkin half jumper. Haka ta yi ɗinkin. Ita ma ta yi kyau sosai domin milk colour ne kalan na ƙawarta ta. Sai kyalli take yi, domin kuwa da an ganta an ga kawa amarya. Abin kaga farar mace sai ta haska cikin kayan. Sa'alima sun sha gayu su cikin riga da wando, abin sai wanda ya gani. Suna isowa suka shiga har cikin gidan suna faɗin a fito musu da amarya su wuce da ita, ga ango can yana jiranta a mota. Da Abdul kenan da Shirin suke wannan maganar. Yan ba su amarya ashe ta yi ta ce sai sun gama ɗiban mutane. Dole suka fara ɗaukar mutane suna kai su ƙayataccen hall ɗin da za a yi launching ɗin, wanda ke cikin GRA ɗin. Sa su ma ne ƙarshen tafiya ita da Zahira, domin ko Little Ummi da Madu ashe ta tafi da su. Lokacin da aka sanya Zahira cikin motar da yake ciki, sai da ya kusa zaucewa da ganin kyan da Zahira ta yi. Shi ma ɗin yana sanye da shadda milk colour a jikinsa. Aikin jikin kuma brown colour ne, sai hular kansa. Hatta takalmin kafarsa duk tuma ce da kayan jikinsa. Kallonta kawai yake, ita kuma tana mai fari da ido, hannunta ya riko. Yana kurawa kunshin da ke hannun ido, yadda ya tsaru kuma ya dace da hannun nata. Da yake Shiram da Darta na gaban motar baya da halin magana. Asma'u kuwa motar Muhammad ta shiga, don yana ganin ta ya ja ta ya ce ta zo ta shiga motar shi, tunda ta su Zahira ta cika ba waje. To ya za ta ƙi Balarabe daga sama? Ai sai ta tafi tana yanga ta faɗa motar, ya ja suka bu bayan ta su Mu'azzam. Ko da suka je wajen sun iske su Little bakin hall ɗin, dan dama da su za su shiga. Mu'azzam na fitowa ya damƙe hannun Zahira, su Madu kuwa suka ruga wajen iyayen nasu. Zahira ce ta riƙe ma Little hannu, a yayin da Mu'azzam ya riƙe wa Mada hannu. Ɗaya hannun nasu na damƙe da juna. Sa Asma'u da Muhammad suka biyo baya, sannan Shirin da Darta suka take musu baya har zuwa cikin hall ɗin. Suna shiga wajen ya ɗau ihu da tafi lokaci ɗaya aka sakar musu wata waƙa wacce ta ɗauki hankalin kowa da ke wajen. Abun burgewa fa, sun isa wajen da za su zauna, suka zauna suka sanya yayan nasa a tsakiya. Kowanne ya riƙe hannun yaransa. Nan da nan waje ya ɗau tafi kafin MC ya fito ya fara gabatar da abin da ya tara mutane. Nan da nan aka zagaye kowane tebur da abinci. Bayan an ci an sha, aka sanya kiɗa, mata suka shiga fili suna rawa. Ciki har da ashe da magana. Su Shiram da Darta su ma sun shiga fili sun cashe sosai. Mu'azzam da ya ko da aka ce su tashi ki yayi, ya kuma hana Zahira tasowa. Asma'u ce ta zo ta ɗauki silsil ta shiga fili ta ɗan taka rawa. Muhammad ya fito yana mata ɓarin kuɗi. Sufiran ne suke mai tsiya suna ba za su ba shi ba saboda shi Balarabe ne. Dariya kawai yake musu, baya magana saboda murna. Sai wajen la'asar aka tashi bayan an yi hotuna da sauransu. Kafin kowa ya watsa ya mai da amarya. Na aka fara shirin tafiya Abuja da ita don Ma'azan ya ce yau za su wuce. Suna dawowa aka shirya mata kayanta da nata da na yaran, sai akwatunanta aka fita da su. Aka sa a mota. Wanka aka saka ta sake ta sanya wata atamfa da farin hijabi kafin a kai ta wajen bana ɗinta. Albarka kaɗai yake saka mata domin ya ce inda za ta ba bakonta ba ne, kuma ita ba yarinya ba ce yanzu. Ta san abin da ya kamace ta. Har da shi Ma'azam ya aika ya zo ya haɗa su ya musu nasiya, daga nan gidan babba suka nufa. Nan ma nasiya babban da ya kura suka yi musu. Ashe ce da magana da wacce take bi ma ashe, sai wacce take ce mata ya findo, sai mami mahaifiyar Asma'u wacce dama da direban ta zo shi ya ɗauke ta. Shirin amarya da 'yan uwanta a yayin da Delta ya ɗauki Muhammad da Asma'u da Ma'azzam waɗanda su likirki hannunsu sun makale mai. Wuce kuma motar da ya tuƙo ta ɗauko kayan abinci ne na gara da kayan toye-toye na al'ada. Shi kuma direban shirin kayan sawar Zaira da da akwatunanta da kayan bukatunta, sai mami ita kaɗai da direbanta. Ƙarfe 5:30 na yamma suka bar garin suka ɗau hanyar Maiduguri zuwa Abuja. Ba su isa ba sai ƙarfe 9 dare. Motocin suka shiga Maitama. A bakin gate suka tsaya suka danna hall. Mai gadi ne ya buɗe musu suka shiga cikin gidan. Ummi da Hajiya da Mamu su suke falon sanda motocin suka shigo gidan. Lubna da Zulaika suna ciki suna hira. Dama tun tasowar su mazan ya kira Ummi ya faɗa masu ga suna a hanya. Shi yasa duk wani abu da za a tanadar an kammala shi. Kama daga kan girke-girke zuwa kan duk abin da za a buƙata. Ummi da ke sanye da wani ɗan uban sillar doguwar riga. Daga kallon farko za ka gane ba ƙaramin dukiya aka zuba ba. Kunnanta da hannuwanta zinari ne sai kyalkyali take yi. Da hanzari suka fice, Ummi ke kan gaba, ita ta buɗe motar da Zaira take ta fito da ita. Babu kunya Ummi ta riƙe hanci ta ranga da buɗa a kunnen Zaira. Ai fa sai waje ya ɗausowa. Magana da ake ma suka soma buɗa har da juyawa da rawa. Mazan da ya ji Ummi na buɗa sai da ya mamaki. Dama haka Ummi take? Ita ta riko Zaira da kanta zuwa cikin gidan, ita kuma Hajiya da Mam suma da sauran jama'a suna musu sanin da zuwa. Haka aka sassauki kaya suka rene na gida suna kaiwa cikin gida. Gabaki ɗaya suka ɗunguma zuwa falon har da su Ma'azzam ɗin wanda ‘'ya'yansa ke makale da shi sun ƙi yarda da kowa. Jin guda daga falo shi ya fito da Zulaika da Lubna daga saman Ummi. Ita ma Lubna ta yi shigarta ta alfarma cikin shaddarta ne blue. Riga da zani ta yi kyau sosai abinka da farar mace. Na zani suka sako su ma suna musu sanin da zuwa. Ita ta ƙara ga Ummi tana riƙo Zaira tana faɗin, "Oyoyo anti na, barka da zuwa." Zaira ba ta amsa ba domin tana cikin mayafi ne. Daga nan ɗakinta na da wanda ta bashi aka nufa da ita. Da kafar dama Ummi ta umarci Zaira ta shiga, sai ga Ummi har kan make kan gadon Zaira ta mata masauki tana sakin guda. Sa'ashe na taya ta. Lubuna ce ta zauna a gefenta tana riƙe da hannuwanta. Nan da nan Ummi ta fice ta ba da umarnin a kawo kulolin abinci. Kafin ka ce kwabo an cika gabansu da nau'ukan abinci kala-kala da drinks. Su masu ma'aza an kai musu ɓangaren su. Abin sai wanda ya gani. Lubuna bata nuna kishi ba ko kaɗan. Ita ta samo plate ta zuba ma Zaira sinasir da miyan alayyahu. Ta zo har kan gadon ta yaye mayafin nata ta miƙa mata abincin. Zaira ba ce musu ba, ta karɓa da murmushi tana faɗin, "Na gode." Bata wani ci da yawa ba ta ture ta ce ta ƙoshi, ta zuba mata ruwa ta ɗauke plate ɗin. Su.
Ne kaɗai a bedroom ɗin sashe da magana da sauran suna falo, su ma sun baje suna ɗiban arziki. Lubuna ce a ciki da Zulaika, sai Zahira da ƙawarta Asma'u. Mamanki tana falo wajen Sadiya suna hira. Sai da suka kusa raba dare sannan kowa ya kwanta saboda gajiya hanya. Zulaika da Lubuna a ɗakin ta suka koma suka kwana. Silifin ko wajen Ummi suka kwana. Abinsu suna murna kamar sun san su ma sun dawo gidan mahaifinsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.